Sunna ne, duk wanda ya ɗau wannan matakin dole ka zo ka ce masa bai isa ba. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. A gurguje uwa musulmi, gwamnan jihar Niger Bago da ake cewa Bago, Allah ta'ala ya tsare shi, ya agaza masa, ya taimake shi, ya yi wasu jawabai da aka yada su cikin social media, aka samu masu jawabi akan su mabambanta. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu aka samu suka ɗauki wannan lafaza nasa, suke ganin da shi za su rura wuta, za su yi amfani da shi wajen yaɗa mugunyar aƙidar su da sukan gaskiya. Wasu kuma suke ganin cewa wannan lafaza nasa za su yi amfani da shi wajen bishe hasken siyasarsa da kuma bashi matsala, sawa'un zai nemi tazarce ko kuma ma uwa uba a lalata gabaki ɗaya siyasarsa shi wannan gwamna. An samu wayannan mutane cikin kuma 'yan ɗariƙu gaba ɗaya. Wannan dangi biyun gaba ɗaya an same su cikin 'yan ɗariƙu waɗanda suke ganin gwamna ya jawabin da wai da shi za su tallata ɗariƙarsu, ma'ana gwamna yana wakiltar wata ɗariƙa, ma'ana gwamna yana wakiltar Tijjaniya ko Ƙadiriya ko Nakashabandiya ko duk wani shashanci. Wai wannan jawabi na gwamna, bari mu ɗauke shi mu yaɗa ɗariƙa mu, gwamna mu yayi aiki, ma'ana gwamna ma namu ne, gwamna ya zo ne dan mu 'yan Tijjaniya ko mu 'yan Ƙadiriya. Babu mahaukacin da zai wa gwamna wannan sai cikakken maƙiyin gwamna, magaucin gwamna, mai neman ainihin wato gani ya bisa shi hasken da gwamna yake da shi a cikin jihar Niger. Abu na biyu su ne maƙiyansa na zallan siyasa, waɗanda suke ganin wannan ba ƙaramin yarfa ba ne ba. Kowa ya san tasirin Ahlus Sunna, mu karfan tasirin da suke da shi a cikin jihar Niger da majihohin Najeriya baki ɗaya. Kowa ya san tasirin da suke da shi. To bari mu mai wannan yarfe da wannan sauti, mu ce da Ahlus Sunna ku yake zagi. Idan muka ce su yake zagi, to Ahlus Sunna za su saka kafa wando ɗaya da shi, kuma sun san cewa wallahi Ahlus Sunna suka saka kafa wando ɗaya da shi, wallahi tallahi akwai gagarumar matsala tare da wannan gwamna. To sai suka yi wannan abin dan su sama mai matsala. To amma Ahlus Sunna gaskiya alhamdulillah kun cika maza masu hankali. Ahlus Sunna sai suka fahimci magana, domin duk wanda yake so ya fahimci wannan magana ƙarya ce wa gwamna kuma yarfa ne ga gwamna, ya haɗa su a wayannan fuskokin guda biyu, ko dai fuskar cewa gwamna yana promoting abubuwan Tijjaniya da Kadiriya da sufanci ne kuma yana disa shi hasken sunna ne, ko kuma masu fahimtar cewa gwamna baya yin ku da saboda haka bari mu yarfe da wannan sauti gare shi mu bata siyasarsa. Waɗannan mutane biyun da ƙarya suke. Dalili ko shine, me yasa gwamna ma wai me ya kawo gwamna, me ya sababin da yasa gwamna ya zo wannan yanki da ya zo haka, me ya sababin da ya kawo gwamna gidan wannan basaraken? Na biyu, wai wannan kanun wannan ainihin zance gwamna yake yi har ya sako zantukan nan da yayi yau na yana magana ne akan Lakurawa. Kowa ya san jawabin na a hana siyar da ƙasa ba a isa a yi ta ga wani ɗan Najeriya ba, ba a isa a yi ta ga wani ɗan Najeriya ba sai ga Lakurawan da dama ana zargin ba ma 'yan ƙasa ba ne 'yan Lakurawan nan. Na ɗaya kenan, ba wanda ya isa yi wannan dokar ga ɗan Najeriya, cewa wai shi ya faɗa a jawabinsa kuma ya ce ba wanda ya isa, domin a jawabinsa ce ya ce duk ɗan Najeriya yana da ikon ya zauna ya rayu a inda yake so, a jawabin gwamna. To ya kuma gwamna zai ce kai a sayarwa da ɗan Najeriya wai land ya gina masallaci ko ya gina makaranta ko ya gina gida ya zauna da iyalinsa? Ta ya gwamna zai faɗi wannan magana? Na biyu, kaga wannan ya nuna da Lakurawan da ya ambata ta bakinsa iki, domin a bakinsa ya ambaci Lakurawa, bai ambaci yan Izala ba, bai ambaci Ahlus Sunna ba, bai ambaci salafiyin ba, bai ambaci Ahlus Sunna ba gaba ɗaya. Yana magana ne akan Lakurawa. Za mu zo me yasa yi wannan doka akan Lakurawa. Abu na ɗaya, gwamna ya ce da su wa'annan mutane ainihin wato babu wani abu da za su sai ƙarƙashin masarauta, ya ba masarauta ikon ta rufe masallatai, a yi mai magana ya kama wannan, ya kama wa wanda ya ce Salatul Fati ba kyau. Wannan doka ce za ta yi ba wannan ne ba, ba cewa Salatul Fati ba kyau ba, tsinewa Salatul Fatin da muke yi ba shine abin da gwamna yake magana ba. Bari ku ji me dalilin, ku biyo ni, ku biyo ni ku ji me yasa gwamna yi wannan dokoki. Ina ba ta mun fahimta. Ai ba zai yiwu ba gwamna ƙungiya ko kuma in ce ya hana wata ƙungiya da take registered a Najeriya mallakar land a Najeriya. Ta yaya za a yi wannan? Ta yaya za a samu wani gwamna in banda dai rainin hankali wanda yasa dole mu fito mai jawabi? Ta yaya za a yi gwamna wai ya ce wai yayi taking side, wai su ɓangaren su Tijjaniya? Ai ko ni ne na zama gwamna, dubu nan tawa ban isa in na zama gwamna, in dai Allah ya jarraba, Allah ya ka tsare ni ka nisantar da ni, ban isa in zama gwamna wai in ce wai to shikenan kan dan Tijjani da ya ƙara karanta Salatul Fati ko ba su ƙara gina masallatai, kuma in sun gina a rufe, kuma a kamun sun daure. Ai ko ni ne da kuke ganin na a haka ɗin nan, da kuna gano na haka ɗin nan, duk zafin nan nawa akan su ba ya san wannan ba, inda a wannan tsinannen tsarin demokuraɗiyya na zama shugaba ba zai yiwu ba. To yaya za a yi in bai yi gare ni ba ga shi Bago da ba malami ba, ba mai da'awa ba, ba ɗalibin ilimi, shi bai taɓa jingina kansa ga wani abu na da'awa ba, kawai wai ya zo ya ce wai ya hana ɓangare kaza ɓangare kaza idan shi? Ta yaya wannan zai yi? Wannan hankali ne da kuma aina da zabun fa aina da zabun, ta yaya zai wannan aikin? Abin da gwamna yake jawabi, akwai dalilin da ya kawo shi wannan gwari da wannan masarauta yake jawabi. Shi da magana ne kan Lakurawa, yan kama guri zauna, waɗanda akwai abubuwa kamar haka akan su. Abu na farko, An bincike yana nune, yana sanar da cewa ba 'yan Najeriya ba ne ba, shigowa suke, gangarowa suke yi daga wasu yankuna. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, sai suka zo suna sissiyan ƙasa da land a wannan yankuna, suna mamaya, suna mamaya, ana siyar musu. Sai gwamna da iya wannan ya halatta gwamna ya ce a daina siyar musu da ƙasa da iya wannan suspect din, ma'ana a daina siyar musu sai ƙarƙashin wasu matakan tsaro masu girma da za su bayyana ɗan ƙasa daga ba ɗan ƙasa ba. Kaga wannan daƙile 'yan ta'addan Khawarijawan Lakurawa ne, daƙile su ne. Allah ya saka ma da alkhairi gwamna, lalle ka hana. Abu na gaba, gwamna ya bayanin cewa abu na biyu da suke yi wanda zai sa gwamna ya hana wannan, ko da 'yan ƙasa ne, shine wani salo da suke na ɗaukar doka a hannu a yankin da suke. Daga cikin ɗaukar dokar wai shine duk yarinya ta kai shekara 15 lallai lallai a aurar da ita. Ma'ana yanzu suna ɗaukar doka, su ma gwamnati ne. Sannan duk wanda ya karanta Salatul Fati, za mu zo kan wannan wanda shine na ƙarshe. Sai kuma abu na gaba shine wai duk wanda ya karanta Salatul Fati suna tare da masa wani hukunci da za su yi masa, ma'ana su ma hukuma ne. Wannan ya saba mana da Ahlus Sunna. Shin aqidar Ahlus Sunna akan Salatul Fati ita ce duk wanda imu yanka mai hukuncin bulala 50 60, shine duk wanda imu yanka mai wata doka mu ɗau doka a hannunmu? Wannan shine aqidar Ahlus Sunna akan Salatul Fatih? Balle in gwamna ya hana wannan akan Salatul Fatih, a ce ya taba, ya taba, ya daure dariƙa gindi. Suwa ya daure gindi kenan? Suwa gwamna ya daure gindi a wannan jawabin nasa? Babu, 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 babu. Gwamna bai daure uban kowa gindi ba. Abin da yake yaƙi da shi, wanda da ya mu ma yanzu muna taya shi yaƙin, mu ma Ahlus Sunna muna taya shi yaƙi ga duk shegen da ya ce wai zai ɗau mataki a hannu kan wanda ya karanta Salatul Fati, da duka ko da kaskantarwa ko da kura da gari ko da duk wani shegantaka. Haka muna duk wanda zai wannan tare da mun fi shi yaƙi da Salatul Fatih. Duk yadda kai da yaƙi da Salatul Fatih, inda a tafarkin sunna ne, duk wanda ya ɗau wannan matakin dole ka zo ka ce masa bai isa ba. Wannan ko ba ɗaurewa Salatul Fatih gindi ne ba. Sai dai gwamna lokacin da ya zo yin wannan jawabin sai ya kuskure. Amma zai zama wanda ba malami ba, ya zai abbar abin? Sai ya abbar wani abin da nau'i na emotion, cewa Salatul Fati ɗin nan shi aka yi auren iyayenku, shine yanzu kuke yanke wa duk wanda ishi duka ko kuke yanke masa wani hukunci. Ma'ana ku je ku fara yanke wa iyayenku hukuncin kawai, laisa illa. Wannan ba kariya ce gwamna ba. Duk wanda yake sai ya gane wannan, ya je ya bibi yan garin, ya gane me ma yasa gwamna ya zo garin, ya gane me ma ya kawo gwamna wannan garin, wannan masarautar. Ya zo ne don kafa wasu dokoki da faɗa da wani iskanci wanda ya faɗace faɗace har da kashe kashe, har da kashe kashe aka yi ƙarshe wanda ya sa gwamna ya zo tsakanin wa'annan yan Kawarijawa na Lakurawa. Dan Allah, dan Allah, ko Ibnu Taymiyya ya dawo yaushe zai bar mutumin da zai ce wai duk wanda ya kanta Salatul Fati sai mun doke shi a ba kai ba hukuma ba, kai ba hukuma ba. Mu a aqida Ahlus Sunna muna da hadisin Tamiya Abu Ruqayya, ko kuma ce muna da hadisin man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wanda duk ya ga munkari ya kawar da hannunsa. Fa in lam yastati bi lisani, in ba zai iya da hannu ba, hukuma ba ne, bai da soja, bai da yan sanda, to yayi da harshen sa. In bai iya da harshen sa ba, jahili ne, to in ya je munkari ya ki abin a zuci. Saboda haka gwamna abin da ya zo ya yi a wannan guri shine a taƙaice wannan. Dan Allah, ina ɗaurewa ɗariƙa gindi, ina kuma ya haɗa ɗariƙanci a cikin nan? Wai shine na ga har da wancan wani Abul fasadi wa shar, wai yana ƙara nuna mai wani ga sufofi na mal annabi ya faɗa gwamna duk inda ka gansu a musu kaza. Wa ya isa yi wannan aikin a faɗin duniyar nan? Ai ga yan Boko Haram nan, duk jinginuwansu da sunna, Ahlus Sunna akwai uban da ya fi su raddi ga Boko Haram? Akwai wanda ya fi kowa raddi da kausasawa ga Boko Haram? Akwai wanda ya fi zama gussa fi huluqihim sama da Ahlus Sunna? Su wane ne suka tona asirinsu, suka yage zanin Boko Haram a kasuwa? Haba da Allah. Kuma yanzu a Najeriya akwai mahaukacin da zaka gamsar cewa wai yan Boko Haram ba daban suke kuma ba Ahlus Sunna ba ne ba? Wa zaka waye ba kake buƙatar gamsar? Mafi jahilcin jahilan Najeriya ya fahimci cewa yan Boko Haram ba Ahlus Sunna ba ne ba, bisa koyarwar sunna kuma. Saboda haka yanzu idan aka zo ana mana jawabi, ana cewa ana yaƙi da 'yan ta'addan Boko Haram, yanzu kai gani kake kawai sai Ahlus Sunna sai da su ake yi? Kai Ahlus Sunna sai ka zauna shikenan, saboda an ce da kai Abubakar Shekau iska da wani katon aswakin sa, sai ka ce an taba aswaki, aswaki sunna ne? Eh, gwamna in ya ce da wani katon aswakin sa, in yana nufin cin fuska ga wannan aswakin, to ba daidai ba ne. In yana nufin aibata Shekau ɗin, ma'ana ga katon aswaki amma haka bai hana shi ba Allah, bai sa shi ba Allah ba, ina ba ga zahiri da'a amma bai hana shi ba Allah ba, wannan yayi daidai. Annabi sallama shi ya fara haka kan Khawarij, ya ce me ya tafa me yake yaqra'una alqur'ana la yujawizu hanajirahum, ya ce tahqiruna salatakum ma'a salati wa siyamakum ma'a siyamikum. Kaga kenan Annabi sallama shi ya fara in suka. Yanzu ba nan sukan sallah ne da sukan azumi ba, sukan sallah ba ne ba, sukan azumi ba ne ba, kuma daurewa marasa yin sallah da kyau da marasa yin azumi da kyau ba daure musu gindi ba ne. Saboda haka gwamna jawabin da yi sai zo ya kafa dokoki akan Lakurawa, waɗanda Lakurawan nan ba addini ne a gaban su ba. Abin da nake so ku fahimta, ba yaƙi da salatul, yaƙi da Salatul Fati yana gurin Ahlus Sunna, amma sula kamar yaƙi ne ai da shirka da kafirci yana gurin Ahlus Sunna, baya gurin su Shekaru. Su Shekaru abin da yake gurin su shine neman mulki, shine neman mulki.
To haka waɗannan Lakurawan su ma neman mulki ne a gaban su, ba gyara ba, domin in gyara ne to karantarwa za a yi. Kuma karantarwa zai ko a yanzu wanda wane ne zai tsanin wai za a iya hana yaƙi da Salatul Fati? Kun san wai yaƙi da Salatul Fati nan, duk wani kai shi kansa gwamnan Niger haihuwarsa aka yi taso ya ga ana yi. Gwamnan Niger shi ya san da wannan. Bai zai kuma taɓa yiwuwa mutum mai ilimi irin shi wai abin da ya haisa mutum yana wayo wayo iya ji ana zagin sa, ana tsine Salatul Fati. Wayo tashi iya ji muna rusa ana surar Salatul Fati tun sa Bakar Gumi shekara sanawa, wallahi la ilaha ghairu, tasowa iya ji ana yin wannan aikin. Kuma ya ce duk wanda iya kama shi a kulle, to su za a kulle. Abin mamaki, masu wannan aƙidar ta suka Salatul Fati a gwamnatinsa suna nan. DG na Islamic Affairs, DG, Director General na harkokin addinin Musulunci a gwamnatinsa, dan Izala ne. Kurunkus ko ba kurunkus ba? To wannan shine ke fara da ita jariya wanda ya ba jagorancin kula da harkar addini gaba ɗaya. Harkar addini gaba ɗaya tana hannun wa? Tana hannun yan Izala. Allah ya saka Mala Abu Khansa, Mala Abdul Basir Said Inagi daga jihar Niger State ɗin, daga garin Bida da Mina duka. Ina wa dan fahimta, yayi karatu da ya kamata kowa ya koma ya saurara a matsayinsa na ɗan gari. Amma bai kamata wani yana Kano kawai ya ɗau zafi cewa wai eh daga sai da ya zo ne ya daure yan ɗariƙa gindi ba. Ka je ka bi me ya kawo zancen, me ya koro zancen. Ai ka san dai yanko zancen aka yi. Kai ka san kuma a ci ka je ambaci Lakurawa, amma duk ambatan da iwa Lakurawa ka zo ka haɗe mai zance. Saboda haka wallahi gwamna da ɗai ba ma tsammanin idan dai har Salatul Fatih a gurin gwamnan Naija daidai ce, to ba a nan gurin zai faɗi daidai bace ba. Ba a nan gurin zai faɗi daidai bace ba, domin shi ma ya san yana faɗa ne a lokacin ba da wai kasance Salatul Fati daidai ko ba daidai ba, yana faɗa ne da waɗanda suke ɗaukar wancan dokar a hannu. Sai yake lazabta musu ɗaukar doka a nan, su ɗauka kan iyayensu mana. Salatul Fati ɗin nan har a auren iyayensu ita aka yi, amma su zo suna yanke mai kisa ko suna mai bulala ko suna masa kaza. To kaga bulala uwarsu da ubansu za su fara kenan. Wannan magana aika take. Amma rusa Salatul Fati, wallahi shi kanshi gwamna yadda yake da yaƙinin kafin a yi yau Lahadi dole sai da aka yi jiya Asabar, ya tabbatar ba zai taɓa yiwuwa ya hana ya suka Salatul Fati ba ko ya hana wai ahlus sunna zama a gari ba. Shi ya fi kowa sani ba yadda za a yi. Kuma abin da yake da yaƙini a kansa, irin yadda yake da yaƙini akan sunan shi, an ce ya sunan shi ya faɗa, aka ce ka tabbatar yake da tabbas, haka yake da tabbas ba zai iya hada sunna motsi ba. To ya za a yi abin da ya san ba zai yi ba? Ya za a yi abin da ya san zai karya mai siyasarsa, neman kuɗinsa da sana'arsa? Ya za a yi abin da zai karya masa kariyarsa? Wai mahaukaci ne shi da za ku ce zai wannan aikin ne? Ta yaya? Ta yaya? Wallahi ba zai taɓa yiwa ba gwamna yi wannan aikin. Kuma ma wai ga ma abin da yake nuna ƙarya ne, lafazin sa yana ambata Lakurawa. Na biyu, yana hana siyan land, wannan yana nuna cewa ba ɗan Najeriya yake magana ba. Na uku, yana magana DG ɗinsa wanda yake tafa da shi a ayarin da ya zo ma jawabin yan Izala ne masu sukan Salatul Fatih ne. A ya ɗauke su ya ba su muƙami na shugabancin harkokin addinin Musuluncin jihar Niger, ya danka musulunci a jihar Niger a hannun masu sukan Salatul Fati, kuma zai yi wannan magana? Ta yaya zai zama haka yake nufi? Kuma musulmi ya kamata mu zama masu lissafi, masu aunawa. Amma yan ɗariƙa kasance ku ɗauki wannan ku ce za ku tallan ɗariƙa, tallan ɗariƙa ya lalace. Yanzu duk jawaban da malaman ku suke yi sun muku kaɗan wajen ku ɗauka ku tafi tallata Salatul Fati da shi, sai jawabin gwamnan da shi bai taɓa cewa wa'azi yake ko malami ba ne, shi magana yake ta tsaro. Kuma shi gwamna ya fi kowa sanin cewa a harkar tsaro duk Najeriya ba mai bashi goyon baya irin ahlus sunna. Shi yasa ma ya zuba sai dura su cikin mulkin sa, ga su nan su taya shi ma mulkin gaba ɗaya, su zo da shi za da su za a yi. Saboda haka gwamna baya nufin wannan maganar. Gwamna ba ta da wani gubar in aka kyautata mata zato. Kai ka kaddara ma kana ganin cewa zagi faɗin cewarsa masu Salatul Fati an yi shi auren iyayensu, wannan maganar ta wuce ka ce gwamna ya zo yin jawabi kan Lakurawa daidai, duk muna tare da shi akan jawabansa, amma ya furta wata kalma guda ɗaya da take kuskure. Wannan kalmar guda ɗaya da take kuskure, yanzu dan zamu gyara ta kawai shikenan sai mun zo mun da kan gwamna mun ce wai na yan dariƙa ne, yan dariƙa yake cewa. Wallahi su yan dariƙa sun san ƙarya ne, kawai dai bakar adawa ce irin tasu. Ba sa san sa, ba sa san wannan gwamnan, shine suke ganin bari su mai yarfa da mu. Mu kuma sun san bala'in ƙarfin tasirin mu a cikin harkokin nan kamar guguwa. Saboda haka yan musulmi, Allah ya taimaki gwamna kan yaƙi da yake da Lakurawa. Wannan ta'addanci na sa dokoki da bulalu da sauran iyakoki da hukuma ta take da haƙƙi a kai, wannan mataki da suke ɗauka a hannunsu, Allah ya taimaki gwamna gurin daƙile su, domin aikin khawarijawa ne, aikin khawarijawa ne. A ƙasar nan ne fa aka zagi manzon sallama, amma mu ne ahlus sunna kadai muka fito muka ce bai halatta a ɗau doka a hannu ba. Mu ne ahlus sunna kadai muka ce ba a ɗauka doka a hannu, tare da an taɓa mana annabinmu, an taɓa mana manzanmu, an taɓa mana magarisa magamanzancin mu, amma muka ce ba za a ɗau doka a hannu ba. Sai da an yi Salatul Fati za a ɗau doka a hannu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma Salatul Fati, aqidar mu akan shi ma mu shine duk wanda ya yarda ya kudarci abin da waɗanda suka kirkiro shi suka faɗa kansa na cewa ya fi Qur'ani, wa'annan arna ne. Kuma shi ma babu ya yarda arna ne, waɗannan arna ne.
'Yan Tijjaniya, duk wanda iya da abin da aka faɗa na falalar Salatul Fati ya ba Alqur'ani, mu a ƙida mutane suna wa'annan arna ne. Amma arna ne sai aka ce mu ɗau doka a su, ko da inda suka yi da muka samu balle tana in ka kasa masu yin Salatul Fati gida 100, babu kaso ɗaya da suka yi da wannan aƙidar, babu, babu. Yanzu ka zo kana magana cewa wai yanzu ka duba wata sifa ta gwamna. Gwamna na daga cikin sifarsa cika gemu, kun zume man gemu. Yanzu idan ka zo ka ce ya je ya kashe masu gemu ne, shi da kansa kenan, shi ma dan ta'addan ne gwamna. Saboda haka wannan jawabi na gwamna kalau iki, lahiya kalau iki. In akwai kuskure kuma, gwamna mu mun san makusantansa da suna tare da mu kan su kan Salatul Fati, za su gyara mai. Suna nan a kusa da shi, suna nan a kusa da shi, za su gyara masa, za su gyara masa. Don haka su yi da gaske wajen ganin cewa sun gyara masa. Amma wannan lafazi ne kawai. Amma yaƙi da Lakurawa a bar shi daram. Yaƙi da Lakurawa masu saka dokoki da horo ga wanda isa Salatul Fati da kansu suna ɗaukar mataki da doka a su, a bar gwamna ya taka su, a hana su wannan da ba ina a hana su siyan ƙasa. Amma ba wanda zai hana ɗan Najeriya ina abubuwa duk da gwamna ya faɗa. Ya kamata mai hankali ya aula ta fuskoki daban-daban. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.